Me is the Maiduguri Monday Market on fire. The fire started at about 2:45 a.m. And as you can see behind me, it is still burning, and people are very much sad. They are very much worried because millions of naira has been destroyed. Follow us on TVC News even as we bring you up to speed on development.
Gashi nan mun zo mun tsaya awa nawa, ya kai awa 3, ba fire brigade, ba komai. Eh, ba komai. Gashi nan ba fire brigade. Yanzu haka ina cikin kasuwa. Mun zo, shagunan mu duka sun ƙone, ba komai. Akwai Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna neman alfarman ku, muna neman addu'a. Cikin Monday Market wuta ya kama, dan Allah a taimaka mana da addu'a. Gashi nan muna tsakiyar kasuwa. Dan Allah a taimaka mana, dan Allah a taimaka mana 'yan kasa ta Najeriya. Cikin Monday Market.
To ni ba ina can Gombe da nake jin wannan ƙaran ba. Zaka ji. Wannan na kira wanda Na kira waɗannan wanda suka na ce anya ko irin nan kaza kaza.
Mu ga mu nan kusa kusa.
Sai suka ce lafiya, lafiya kalau, mu ma wallahi. Ba kwa jin komai da haka suna kai
Ga ke kare ba kai farko ne
lokacin da mutane suka nake ga
Luran gwagwarmaya su da to injiniyan.
Ba ma yi da
Me is the Maiduguri Monday Market on fire. The fire started at about 2:45 a.m. And as you can see behind me, it is still burning, and people are very much sad. They are very much worried because millions of naira has been destroyed. Follow us on TVC News even as we bring you up to speed on
Wannan hayaki da kuke gani dai yana tasowa a bayana, wuta ce take ci a babban kasuwa da ke tsakiyar birnin Maiduguri, wanda kasuwa ce mafi girma a dukkan faɗin jihar. Ta kama da wuta ne tun a daren jiya da misalin ƙarfe 1. Mutane sun yi asara wanda ba za a iya misaltawa ba.
Ni bana da shago a ciki, amma na akwai shagon mai gidana. Shagunan mai gidana ya kai guda huɗu. Na kira shi tun ƙarfe 3 na dare ko 2 da wani abu. Da na kira shi, kafin ma ya zo, wuta ya ƙarasa gurin nasu, ya cinye shagon shi complete. Kai, asaran nan bayan da zan yi zan kwatanta, sani sai Allah.
Gaskiya ba yanda ta cewa komai. Da komai ya faru daga Allah ne. Dan ba abin da mutum zai iya yi wa mutum in ba Allah ya kaddara zai faru da shi ba. Gaskiya girman asaran ta yi yawa.
Wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda dukiyan da ya ƙone din ba abin magana. Dukiya ne ya ƙone iya ƙonewa. Kawai Allah dai ya mayar mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Allah kuma ya riƙe mana imani a zuciyarmu da haƙuri a cikin abin da yake tafiya.
Bara mu iya tabbatarwa ga lamarin na Ubangiji Allah, bara mu iya tabbatarwa mu ce ga wanda ya kawo wutan nan ba. Wannan wutan lamarin daga Ubangiji Allah ne. Saboda haka har gari ya waye kawowa yanzu zancen da nake, wuta yana nan yana ta ci. Har ga Allah, shagunan jama'a da dama ya kama da wuta. Don mu wajajen ƙarfe 1 Da rabi a gaban idon wannan wutan ya tashi.
Su yayana suna sai da su kwalabe da su turaren wuta a cikin kasuwa. Mun zo mu gari yana ta ci da wuta har ya zagaye gaba ɗaya, ya zagaye cikin kasuwa. Ana ta ihu, ana ta kiran waya gwamnati ta kawo tallafi, ana ce mana cikin wannan ba ruwa. Fire brigade suna ta cewa ba ruwa, amma su ma sun yi ƙoƙari, sun kokarta. Amma yanzu mun zo muna zaune a nan wajen, mun ga an fara harbi, an zo ana ta harbi, mun rasa waye ne suke harbi a wajen. Gaskiya asaran da aka yi a wajen nan ba wanda ya isa ce ga iyakacin abin da aka yi. Shagunan su babana 14 ne a ciki, gaba ɗaya kuma ya ƙone. Babu yanda za mu yi, Allah ne ya ɗora mana kuma shi zai yaye mana.
Muna da shagunan kayan sunna medicine irin su habatu sauda ne. Mun dawo dai mun ga shagunan gaba ɗaya ba komai a ciki. Shaguna guda sun kai guda huɗu ne. To ko ɗaya babu a cikin shagunan, kaya babu gaba ɗaya. Mun zo mun samu toka ne a ciki. To abin da Allah ne ya kawo, kuma ba abin da za mu iya cewa sai dai mu sake bari ga Allah. Allah shi ya bayar kuma ya sa lokacin da zai karɓa abinsa. To kuma gashi lokacin ya zo. Ina jira, ina kira yan uwana din da mu yi haƙuri ga abin. Inda mun yi haƙuri din, Allah yana da wani kuma zai sake ba mu.
Batun wannan gobaran, jama'a sun yi cunkoso suka hana mu aiki, kuma ga yanayin kasuwan yadda ta kasance ya sa aikin ya zama mana ba sauƙi. Lokacin da aka kira mu shine muka zo. A lokacin da ya fara, ba mu san lokacin da ya fara ba, kuma su waye da suke da kasuwan su ya kamata su kira mu a daidai lokacin da abun ya fara domin a san yadda za a magance wannan gobaran. Tun ƙarfe 3 da suka kira mu shine muka zo nan, shine har yanzu muna nan muna ƙoƙari mu ga cewa mun rage asaran da za a yi a kasuwa.